Rayuka da dama. Shi yasa nake tsoron haɗuwa na da mahalicci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe rai da dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika fara kisan kai? Ina gidan nan a matsayina na mahaifiyarki ban taɓa sani ba.
Umma, barin baki labari. Sakamakon mutuwar mahaifina, ‘yan uwansa suka yi watsi da mu. Sakamakon haka rayuwata ta gurɓace. Nake fita nake neman abin da za mu ci. Mutanen da nake zuwa wajensu suke yi amfani da wannan damar suke lalata min rayuwata. Mun zo wani zamani, Umma, da imani ya yi rauni. Duk waɗanda kaga suna taimako na, suna taimako na ne sakamakon suna samun nasu biyan buƙatan daga wajena. A duk lokacin da ya zo ƙofar gidan nan, biyan buƙatarsa ne kawai ke kawo shi wajena. Duk sanda kika gani da shi, duk sanda ya sallama gidan nan ya ce ya zo nema na, biyan buƙatarsa ne ke kawo sa. Akwai babban abin da nake tsoro a rayuwata. Na aikata babban kuskure. Akwai lokacin da muka yi abin da muka ga dama da Ɗanladi. Sannan muka je wajen likita. Likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Kuma a daidai wannan lokacin ya wuce zango na ɗaya, ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon maniyyi, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Dan hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halquhu fi batni ummi. Haka dai hadisin ya kawo abubuwa. To tun yana ɗigon mani koma tsoka koma gudan jini, haka abin ya taho. To yanzu ya fara motsi, kuma dan gudun kada wani ya ji, ba tare da cewa kin san Allah yana ji yana ganin ki kuma, amma tare ki ji kunyar Allah da ki ji kunyar mutane. To gaskiya ne, Nasi ya tabbatar da wanda aka kashe cikin da ya yi ƙarfin da ya kai ga motsi ko abu, an kashe shi, mutum aka kashe. Kuma za a je ci kwalar zai kama wuyan ko hannun ko rigar ko wuyan mutumin da ya kashe shi ranar gobe kiyama, cewa ka kashe ni, ni ne maka. Ya zo daidai da jahiliya da ake cewa wa izal ma'udatu su'ilat. To ko shakka babu an aikata gundume man zunubi, sai dai Allah rahmanu ne, Allah rahim ne.
Kuma ghafur ne. Duk irin zunubin da kika aikata ko wani ma ya aikata, to Allah zai gafarta in an roƙi gafararsa. Da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa duk irin zunubin da ka aikata, ce Allah yake cewa da za ka aikata zunubi tun daga kan ƙasa ya dokare da sama, ka kuma zo ka roƙi gafarar Ubangiji, Allah zai zo ma da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa na gafara, zai ma'ana za a gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin wani hadisi kudusi yana faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama yake cewa innakum takhta'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Muna aikata kurakurai dare da rana, ma'ana muna yin ɗaukan zunubai dare da rana, ba yadda mutum zai kauce kuskure ko zunubi. Sai Allah ya ce amma wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta zan muku gafara. To wannan Allah haka ya faɗa, don haka duk yawan zunubinki, matsawar ba shirka kika yi da Allah ba, ma'ana ki aje wani Allah ki ce shine Allah, ko kuma haƙƙin da kika ɗauka na wani ne ba na Allah ba ne, haƙƙin wani ne, to shine za ki sha fama ki ta abin nan, Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma Ubangiji ta'ala baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi. Uban da wannan babu wani nau'in zunubi da ba a ce an yi shi ba kuma Allah ya mai aikata shi gafara. To da aka koma ki tuba ga Allah, tana yiwa Allah cikin rahamarsa ya miki gafara. Sannan in har kika tuba ga Allah, tsaya ake ai tuba na gaske, da niyyar ba za a sake yin wannan zunubin ba, da niyyar an yi nadamar wannan abu kuma an damu matuƙa, kuma ba za a ƙara ba, an ƙudiri niyyar har rayuwa ta fita ba za a ƙara ba. To shine tuban da ake da buƙata. Babu nima da nake miki maganar nan ban wuce abin ya same ni ba. Haka babu wani zango da mutum zai kai da za a ce Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan shine abin da zamu iya cewa. Kawai ki ji tsoron Allah kai tsaye, ki bi Allah kai tsaye, ki masa da'a da biyayya, kuma ki nemi gafararsa. Ba a wasa da biyayya ga Allah. Yawwa. An gane?
Ban da wani abin da zan iya yi. Ƙawata, na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Yanzu ƙawata babu wata dabara da ya kamata, babu wata hanya da ya kamata a bi.
Allah sarki. Ni da 'yan awanni suka rage mun a duniyan baki ɗaya, me zan iya yi? Wallahi na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ba na so na rasa ki, ke kaɗai ce ƙawata. Yanzu ba wata dabara, babu wata mafita sai wannan kaɗai. Gaskiya ba zan bari in rasa ki ba a matsayinki na ƙawata.
Ki haƙuri. Kowa da tsarin rayuwarsa, haka Allah ya tsara mun tawa.
Gaskiya ba zan iya jura ba. Ba zan iya jurewa ba. Da da yanda zan yi, da na bi duk hanyar da ya kamata a ce na bi. Ba zan iya jure rashin ganin ki ba ƙawata. Da na yi yanda ne na ceci rayuwarki.
Ana wa mutuwa dabara?
A'a. Gaskiya ba na so ki mutu. Ba na so ki mutu. Sanin kanki ne cewa ke kaɗai ce ƙawata. Ba na so a ce ki mutu. Gaskiya akwai abin yi.
Malam, tun da mijina ya rasu, ‘'yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwalla Faransa a kaina. Sai ya yi lalata da ni. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna. Malam, ‘yata duk irin tarbiyyar da na bata, yau na samu matsala da ita. Malam, ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Ga shi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, ba kowa a dangin mijinki sun ƙare, ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa? To cewa ya da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi wancan mai gidan da yake ya ja ki yi masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi, kika ce kaza, kika ai fuska kika gani. Ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki, wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a, kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki, ki zage kawai, ki cire kayan ki kawai da gaske sai kayan aiki, ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na ba a ba da goron gayyatar fitina shedani. Abu na gaba, kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya mun, a kasuwannin garin nan kaf, a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani? Baiwa Allah, renon ya mace ba ƙaramin abu bane.